Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 32. Suhailat kuka take rerawa kamar wata ƙaramar yarinya, ji take kamar sanadinta ne Bilal ya mutu. Wani ɓangare na zuciyarta kuwa yana sanar da ita da ma bata auri Safwan ba, da bai mutu ba. Bayan ɓangaren kuma yana sanar da ita da bata auri Safwan ba, ƙila da ita ce za ta mutu. Haka Ami ta tilasta ta je ta yi brush, kana ta zo ta sha tea ɗin da dan dole. Bayan ta gama ta je ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta zo ta rama bashin sallar da ake binta. Washe gari. Abin da ya sa Suhailat ta yi sallah saboda jinin tuntuni ya ɗauke, ya yi wasa ne ya tafi. Ta tsarkake jikinta ta yi sallah, da a ce ko da ɓari ta yi ya tabbata za ta yi dukkan sallolin farilla, domin in har ciki bai isa wata 3 ba ya fara motsi, to hukuncin jinin biki bai hau kanta ba. Za ta ɗauki jinin tamkar jinin ciwo ne, sai ta ci gaba da ibadarta. Ko da kuwa tana cikin zubar jinin ne, in kuma ta ƙi yin sallah har sai ya ɗauke, to dole sai ta rama sallolin da bata yi ba lokacin tana cikin jini. Allahu a'lam. Washe gari da sassafe gidan ya tara al'ummar Annabi. An yi abin sadaka kala-kala, kama daga dangin waina, fankasu, ƙosai, fanke, har da ma kunun gyaɗa da sauran ɓangaren abinci. An yi addu'a ga mamacin sosai, an gama lafiya tare da yin sadakar abinci. Bayan sallar azahar, mutane sun gama watsewa sai sauran dangi da suka rage. Abba ya sa aka kira su Ammi zuwa falon baƙi. Gaba ɗaya suka rankaya zuwa falon, sun samu su Daɗi da su Baffa gaba ɗaya zaune. Bayan Abba ya buɗe taro da addu'a, sai ya gabatar da Dr. Aminu da ya sanya rikodin ɗin Bilal da ya yi masa kafin ya rasu da su Safwan su ji. Dr. Aminu ya ɗan matso tsakiyar falon ya kuma yi musu gaisuwa. Kana ya sanya musu rikodin ɗin suka saurara. Daga masu kuka da jan majina sai masu kukan zuci da jimami. Ciki har da Suhailat a masu kuka gaba ɗaya. Jin rikodin ɗin ya saukar mata da kasala. Bayan sun gama saurare ne Dr. Aminu ya ce, da fatan za a cika masa ƙudurinsa, sannan ina tare da su Baba wanda Bilal ya ce a ba su kaso ɗaya daga cikin dukiyarsa, suna waje a cikin motata. To madalla, sai ka kira su shigo domin a tattauna a gabansu. Cewar Baffa, haka Dr. Aminu ma ya kira su ya ce su shigo. Minti 5 suka ɗauka sai ga su sun shigo, suka samu gefe suka zauna tare da ƙara yi wa su Abba gaisuwa. Alhaji Sule ya ƙura wa Baba ido yana masa kallon sani. Can ya tuno da inda ya san shi, sai kawai ya saki salati yana ambaton sunan Allah. Gaba ɗaya kallo ya koma gunsa. Ya miƙe yana ƙarewa Baba kallo, sai ya juyo yana ƙara kallon Abba. Tsantsar kamar su ya kuma hangowa, wanda ya tabbatar masa ba tantama shine ɗan uwan baban Abba wanda ya zo neman su shekarun baya da suka shuɗe. Alhaji Sulaiman ya saki murmushi yana cewa, Allahu Akbar, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Allah mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. Adamu, wannan dattijo ai shine ɗan uwan mahaifinka wanda ya zo ƙauyen mu shekarun baya da suka shuɗe. A zabure Abba ya miƙe yana kallon Baba, shi ma baban kallon sa yake cike da mamaki. Yana son tabbatar da abin da Abban Khadija ya ce. Alhaji Suleiman ya juya ga baban yana cewa, Baba, na san ba za ka gane ni ba lokacin da yawa, amma ai na san za ka iya tunawa da zuwanka garin Matazu da ka je neman ɗan uwanka Ahmadu, wato baban Adamu. Ka samu labarin mutuwar baban Adamu a bakin innata, har take nuna maka ni a matsayin abokin Adamu, da kuma labarin dalilin barin Adamu a garin, har ka tafi kana kuka, to wannan shine Adamu ɗan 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 uwanka. Ya ƙare magana yana nuna masa Abba. Baba ya miƙe a taƙwarƙware yana nuna Adamu ya ce cike da cikin rawar murya, Babu shakka wannan ɗan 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 uwana ne, domin tun ganin farko da ya yi masa a lokacin rasuwar Bilal na hango kama, amma sai ban kawo komai a raina ba, domin akan samu kamanni da mutane ba tare da haɗuwar jini ba. Adamu, ni ƙanin mahaifinka ne, kai ɗa kake a gurina. Kai Habibu, ga Adamu ɗan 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 uwana da ya rasu a garin Matazu. Baba ya ƙare magana yana kallon Habibu tare da zub da ƙwallon farin ciki. Na fa falon ya kacame da surutu, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Masu hamdala na yi, masu tasbihi ga Allah suna yi. Umma kuka kawai ta fara yi na murna domin ta san labarin Abba a gun mahaifinta. Ta san mahaifinta bai da wasu dangi. Aka ta aure shi, nan Baba ya matsa kusa da Abba ya kama hannunsa yana faɗar, Allah mai iko, ashe Ahmadu ya bar baya da yawa haka? Jiya da ɗansa ya girma ya zama magidanci. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana, ko a yau na koma gare ka, ka cika min burina na son haɗuwa da ɗan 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 uwana. Abba kam ya kasa magana sai murmushi yake zubawa. Ya kama hannun Baba gam yana jin wani sanyin daɗi a ransa, tare da jin tamkar mahaifinsa ne a gabanta. Ƙwallon da yake ɓoyewa ce ya zubo masa, ya yi sauri ya goge saboda kar yara su gani.
Jan Baba ya zaunar da shi kan kushin ɗin da yake zaune, shi kuma ya koma gefensa ya zauna bisa kafet. Nan sabon gaisuwa ta tashi suka ƙara gaisawa da mutanen falon, aka shiga mai da magana na bayan rabuwa ta shekaru da yawa. Sun ɗauki kimanin awa kusan 2 suna mai da magana, daga bisani Babba ya sanya a ɗaura da maganar Bilal. Nan dai Abba ya ce zai yi ƙoƙari ya tattara komai na Bilal ɗin a raba yadda ya bada wasiya. Dr. Aminu nan take ya goge rikod ɗin tare da rufe taron da addu'a. Safwan da tun ɗazu ya kasa motsi mai ƙarfi, jin irin wasiyar da Bilal ya bar masa, ya ɗauki niyya da alƙawarin sauke dukkan abin da ya ce. Ɓangaren Sadat ma haka duk ta damu, amma kasantuwar ganin dangin abbanta ya ɗan danne damuwar nata, sai murna ya maye gurbinsa. Haka Dr. Aminu ya tafi ba tare da su baba ba, domin Abba ya ce ba za su tafi ba sai ya danƙa masa dukiyar da Bilal ya ce a basu. Sannan yana so ya ji ɗumin baba su gana sosai da hirar zumunci. Bayan sati ɗaya, gaba ɗaya baƙi sun tattara sun tafi, hatta su Safwan da Salat sun bi su Daɗi sun dawo Kaduna. Su baba ma Abba ya bi su zuwa garin Makarfi domin ya ga mazaunin su. A raba dukiyar Bilal, kowanne an ba shi kasansa kamar yadda ya ce a yi masa. Salat sun sauka a sabon gidan da Daɗi ya siya wa Safwan wanda yake kusa da gidan Daɗi. Katanga ce ta raba su, ba ƙaramin murna suka yi ba. An zuba musu komai na zamani masu kyau. Yadda aka yi tsarin gidan ya yi matuƙar ƙayatar da su, tamkar dama an tambaye su irin tsarin da suke so. Haka suka dasa sabuwar rayuwa mai cike da ƙauna da tsafta. Safwan tun da suka dawo yake ta fafutukar ganin ya sauke wasiyar Bilal. Ya tattara aikin kamfani a gefe har sai ya kammala komai. Cikin 'yan kwanaki ya bazama ƙauyuka da suke gefen Kaduna zuwa Kano. Ya binciko wuraren da suke fama da rashin ruwa. Haka ya sanya aka nemo masa ma'aikata wanda suke haƙa bohol. Suka tsadance ya biya su, suka fara aiki ba kama hannun yaro. A cikin wata guda suka yi wa ƙauye biyar famfon bohol. Bayan sun kammala, Safwan ya sallame su, sai kuma ya mai da hankalinsa wajen gina ƙaton masallacin Juma'a a nan cikin garin Zaria, wanda al'ummar unguwar Tukur-Tukur suke da muradin ginawa amma babu kuɗi. Safwan ya samu labari, dalilin da yasa kenan ya azuma ya isa Zaria suka tattauna, wanda a 'yan kwanaki aka fara gini. Wata 3 da kwanaki aka gama ginin masallacin, an sanya komai da komai, har kuɗin Bilal ɗin ya ƙare, shi Safwan ɗin ma ya cika da na aljihunsa. Alhamdulillah, a cikin wata 4 an cika wa Bilal burinsa na biyu. Sauran haihuwar Suhailat ya rage domin su cika masa burinsa na uku. Cikin Sale yana cikin wata na 5 ya fito sosai ana ganin sa. Tunda ta yi laulayi da farko, yanzu ta gama garau ba sauran ciwo. Sai ciye-ciye da kwaɗayi, duk da suna murnar cikin, amma sam Safwan bai samu halin zaman tarairayar cikin ba saboda bai zauna ba, yana fama da hidimar ginin masallaci. Soyayyar ma sun aje ta gefe sai kuma ya lafa. Sauƙinsu ma sun sha soyayya a gari mai tsarki, hakan yasa suka yi haƙuri. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 rana, Safwan da Suhailat sun fita daga asibiti an yi mata awo. Daga nan ne sai Suhailat ta sa shi ya yi yawo da ita cikin gari saboda rigima, ta ce ita ce za ta yi tuƙi don tuni ta iya driving, har Daɗi ma ya siya mata sabon mota tana tuƙa abinta. Ta hau da su kan babban titi ta wurin garin kasuwa. Ta hango wani mai sai da karas, da sauri ta ci birki. Ta samu gefe ta yi fakin. Safwan ya kalle ta yana murmushi. "Ehn, a titi har kin hango abin taɓawa ko? My little, anya ba za ki koya wa baby ɗinmu kwaɗayi ba? Kai hero, ni fa karas ne kawai na gani nake son ci. To bari na siyo maki." "A'a, mu je na zaɓa da kaina don ƙanana nake so, ban son manya." "Okay, ranki shi daɗe, an gama." Kunnensa ta kama ta ja masa da wasa. Safwan ya kanne ido ɗaya yana faɗar, "Wayyo kunne na, na tuba. Ni dai mu je ka siya ma." Haka suka fito gwanin sha'awa. Suhailat sanye take cikin doguwar riga na leshi ta kama ta daga sama. Ƙasa ya buɗe don cikin nan ya fito ras, ya yi daidai da jikinta. Haka suka wuce gurin mai karas ɗin suka siya. Sun juyo za su koma gurin motar su ne. Suhailat ta hango Salma riƙe da buhun bako tana son tare motar bus. Da sauri Suhailat ta isa wurinta, ta bar Safwan yana binta da kallo. Dan shi sam bai ga Salma ba. Tana ƙarasawa ta kamo hannunta ce, "Anti Salma." Da sauri Salma ta juyo suna haɗa ido, ta ji gabanta ya faɗi ras. Cikin rawar baki ta ce, "Suhailat, ke ce ya gida? Na ji an ce kun yi aure da Safwan. Allah ya sanya alkhairi." "Amin, ina za ki ne na ganki haka?" "Na yi siyayya ne zan koma gida." "Allah sarki, mu je na rage miki hanya." "A'a, ki bar shi kawai, na gode." Salma ta ce cike da jin kunya. "Haba Anti Salma, komai ya wuce fa. Mu je ki gaisa da ya Safwan." Kawai ta ce. Sala ta yi gaba, Salma na binta a baya. Bayan sun je kusa da motar su ne ta samu Safwan yana ciki a zaune. Sala ta buɗe mata mazaunin baya, ba musu Salma ta shiga ta zauna. Sala ta zagaya ta shiga ta zauna mazaunin direba, ta tada mota suka wuce. Cikin jin kunya da sunne kai Salma ta gaishe da Safwan. Lafiya kawai ya ce mata, ya ci gaba da kallon hanya. Salma duk sai ta ji Ba daɗi ta ji ta a takure a motar. Gaba ɗaya warin zufar jikinta ma ya cika motar. Sala ce ta katse shirin da cewa, "Anti Salma, ina ne gidan naku?" "Rigacikun ne, amma ko a kawo ma kika aje ni zan ƙarasa a motar haya. Bana so na ɓata muku lokaci." "Ok, ba damuwa. Ya momi?" "Tana nan, sai dai jikin nata ba daɗi, kullum muna hanyar asibiti, tana fama da ciwon siga ne ga hawan jini, amma dai da sauƙi. Allah ya bata lafiya." "Amin, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Safwan ko ufan bai ce ba, sai ma ya kamar bai ji hirarsa ba. Inda son ransa ne ma da Salar bar sa ta a motarsa ba, amma saboda baya son ɓacin ranta ne yasa ya haƙura. Haka suka kai ta kawo ta sauka tana godiya. Safwan ya ciro kuɗi masu kauri wanda za su kai 20,000 ya miƙa mata, kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta karɓa saboda tana cikin yunwarsu don bikinta ya kusa. Haka suka wuce tana ɗaga masa hannu tare da hawaye tana kai can abin da suka aikata ita da momi. Gashi ba a je ko ina ba, ‘yar haki da ta raina ta tsone mata ido. Suhaila da ta kaskantar da ita gashi ta zama ita ce a matsayinta har ta ma fita a daɗin da take jin ta ita Salma ce mai ji da class. Haka ta tafi tana cizon yatsa tare da ɗimbin da na sani. Salma ta samu wani malamin firamare mai mata biyu zai aure ta a ta uku. Tsoho ne, amma haka nan dai ta amince da aurensa tunda yana mata ɗawainiya da momi, musamman ma wajen zuwa asibiti. Kuma ya ce zai samar mata aiki ta daina yin ɗan wake. Dalilin da ya sa ta amince masa kenan, wanda Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren. Su Safwan bayan sun isa gida suka baje a falon su suna cin karas. Ya kalli Suhaila ya ce, "Blood, me yasa kika ɗauko mana Salma a mota?" "Saboda kawai ta bani tausayi ne. Baka duk ta lalace ta yankwane ba? Ta ƙara baƙi, tsufanta ya fito sosai ma." Kaɗan suka gani ai. In dai mutum ya ce tukunyar wani ba zai tafasa ba, to shi ma nashi ba zai tausa ba. Duniya ce fa, ta isa kowa riga da wando. Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin ya rabbi. Bayan wata 4, Abuja. Abba tuni ya sanya aka nema masa gida a nan cikin garin Kaduna, nan kusa da unguwar su Dadi, layi ɗaya ke tsakaninsu. Ƙaton gida ne mai ɗauke da manyan falo guda uku, kowanne da ɗakuna a ciki. Falo ɗaya na Ammi, ɗaya na Umma, ɗaya na Abba, sai kuma wani flat a can gefe mai ɗauke da babban falo, sai ɗaki huɗu a ciki. Wannan shine na Baba wanda Abba ya tanadar masa don yana so su ci gaba da rayuwa tare. Gaba ɗaya suka tattaro suka dawo Kaduna nan, sun bar Zara a gidan Alhaji Suleiman saboda karatunta. Amir kuwa an sauya masa makaranta a nan Kaduna. Dalilin dawowar Abba Kaduna domin ya yi rayuwa cikin dangi da 'yan uwa. Harkokinsa da ke nan Abuja ya sanya wasu suna kula masa da shi. Ya kuma fara wasu kasuwancinsa a nan. Murna wajen su Suhailat ba a kama hannun yaro. Ai tun da su Abba ma suka dawo Kaduna ta matsa wa Safwan ya maida ta gida tun da cikinta ya shiga watan haihuwa. Ba dan ya so ba, ya amince mata saboda yana son duk abin da take so in dai bai kauce addini ba. Haka ya taya ta, ta haɗa kayanta, shi ma ya je ya haɗa nashi kayan. Ya kai ta gidansu ta sauka ɗakin Ammi. Shi ma wuce gidan Dadi har sai ta haihu, in ta gama wanka sai su koma tare. Sai dai kuma kullum yana kan hanya zuwa gidansu domin ya kasa haƙuri akan rashin ta kusa da shi. Har wani lokacin ma Dadi yana yi masa tsiya akan ko a maida ta ne kawai saboda yana ganin an takura shi. Safwan sai dai ya yi murmushi ya sinne kai, baya iya cewa komai. A safiyar Alhamis Suhaila ta tashi da naƙuda wanda cikinta ya kama wata 9 da sati 2. Cikin azama su Ami suka wuce da ita asibiti, aka shiga da ita ɗakin haihuwa. Ba ita ta haihu ba sai misalin ƙarfe 3 na rana. Ta sha wuya sosai domin sai da aka yi mata ɗinki har uku. Ta sami yaro namiji kyakkyawa mai kama da Safwan. Kan a ce kwabo an shaida wa dangi. Tun kafin su isa gida suke ta samun kira a waya. Sai bayan sallar magariba aka sallame su suka isa gida. Ami ta soma jigilar kula da su, su mama ita ce mai yi wa yaro wanka. Umma dai tana ɗakinta, tunda suka dawo asibiti sai ta yi kara saboda ɗiyar fari ce. Murna wajen Safwan ba a magana. Bayan an yi wa yaro wanka, Ammi ta danƙa shi hannun Safwan ta ba su kuɗi. Safwan ya ƙura wa yaron ido kamar zai haɗiye shi. Dan so yana murmushi ya ce, "Allah na gode maka da ka bani wannan kyakkyawar kyauta mai cike da haiba. Ya Allah ka albarkace shi ka sanya ya yi rayuwa mai bisa turbar musulunci. Ya Allah ya raya mana kai, ya raya mana kai Bilal." Sai ya ƙare magana yana manna masa kiss a goshi. Safwan da Salas sun gama yanke shawarar Bilal za su fara yi wa takwara kafin in Allah ya ba su wani haihuwar su yi wa abban Bilal takwara ko Ami in mace suka samu. Su Ami sun ji daɗi sosai da suka ji sunan da suka raɗa wa yaron. Musamman Ami ta haɗa wa yaro kayan barka masu kyau da tsada domin sun sanyaya mata ranta da suka sanya Bilal. Ana gobe suna. Mutanen Kano, Maiduguri, Abuja suka cika gida, su Zara da Khadija har da Anko sai hada-hada suke yi na shirya bikin suna domin gani suke yi haihuwar kamar su kaɗai aka yi wa.
Sun ji daɗin sunan da aka sanya wa yaron, har da kaya ta siya wa yaron wanda take so a sanya masa ranar suna. Zara tuni dama ta saki komai ta mai da hankali wajen karatunta, bata kula kowa ba domin soyayyar maji ta yi ta fita kanta. Duk da Dr. Hafiz yana ta mata naci, amma ta ƙi bashi fuska. Har wajen Khadija take zuwa yana kama ƙafa da ita, wanda a hankali ya soma samun darajarta, tana ɗaukar wayarsa suna gaisawa. Amma sam ta ƙi yarda kalmar so ya datse tsakaninsu. A haka dai yake haƙuri da ita. Ranar suna. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.